Su kuma shugabanni, babban abin da yake kansu shine su shiga wannan harka ta shugabanci tsakaninsu da Allah. Domin duk wanda ya yi saboda Allah, to Allah zai iya masa. Amma duk wanda ya ji cewa zai iya ne shi da kansa, sai Allah ya bar shi ya ce je ka iya. Kuma shugabanci aikin Allah ne, ba wanda zai iya sai wanda Allah ya taya shi. Domin Allah shine as-sayyid, Allah shine al-malik, Allah shine al-malik, Allah shine malikul mulk. Don haka idan Allah bai taya ka ba, wallahi ba za ka iya ba. Don haka kowane shugaba ya ji cewa yana da buƙatar Allah ya taya shi. Don haka sai ya risina a gaban Allah, kar ya yi ɗagawa. Sannan ya je a zuciyarsa cewa yana ƙoƙarin so ya gyara ne. Babban matsalar da mutum zai fara samu idan an bashi wani matsayi na gwamnati shine ya fara jin cewa dabarbarunsa za su sa ya gyara. To wannan ya faɗi tun daga ƙasa. Amma idan ka ji cewa kai ba za ka iya ba, Allah ya maka, to sai Allah ya taya ka, sai ka ga kayi abubuwan da shekarunka sun kasa wa samun damar cin wannan nasara in ka kwatanta da waɗansu. Amma idan ba haka ba, sai ka ga ka ƙare shekarunka a banza, ka sauka kuma kana tsaki, kuma kai ka san da cewa ba za ka sake komawa abin da da ka yi ba, ba za ka iya komawa ka gyara ba. Sannan jibgan tambayoyi kuma suna jiran ka a wurin Allah. Sannan sai kuma sauran mutane awam, su ne sauran mutane mabiya. Ba a ci da zuci akan kawo gyara. Bayan ka yi ƙoƙarin ka gyara naka, to ka jira wannan ma ya gyara nasa. Ɗazu da na ba da misali akan kunna toci, daga na kunna toci na sai duk wurin ya yi haske. Ya kamata in jira wannan ma ya kunna nasa, wannan ma ya kunna, sai kowa ya kunna a tsakanin mu kafin hall ɗin ya yi haske. Amma idan daga na kunna nawa sai in fara jin haushin wane, a'a, ba zai yiwu ba. Abinda na gamsu da shi yasa na kunna nawa, ba dole wannan ya gamsu da shi ba, sai in taya shi ya gane. Haka muna da buƙatar mu ji kan ƴan uwanmu, wanda yana daga cikin mataki na farko da zai sa mu iya gyara ƙasa. Shine ka zama mutum na farko, maƙocinka da danginka da abokin aikinka, kana masa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Abin da kake so wa kanka shi ma kana so masa. Amma matuƙar akwai ƙyashi da hasada da zaman gaba da zaman kishi da zaman jin haushin wane ya samu ni ban samu ba, ba za mu taɓa kawo gyara ba. Mu ƙaunaci junanmu, mu ƙaunaci 'yan uwanmu, sai Allah ya gane da gaske muke yi, sai Allah ya sa kowa ma ya kunna nasa toci. Daga kowa ya kunna, shikenan za mu samu gyara. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine, idan kowa ya riƙe nasa, muka yi ƙoƙarin kawo gyara, shi da shi za ka neme shi ka rasa. Halin da muke ciki na insecurity, wallahi za ka neme shi ka rasa. Yanzu idan kana da adalci, ɗaya daga cikin manya-manyan manufofin gwamnati shine ta tabbatar da tsaro, wanda shine babban objective ɗin kafa gwamnati ma a Najeriya. Constitution ɗin Najeriya abin da ya nuna manufar kafa gwamnati shine tsaron mutane da lafiyarsu da rayukansu. Haka a cikin Alƙur'ani manufar kafa gwamnati shine a tsare wa mutane manufofin rayuwa da manufofin addini. To amma me yasa ba mu ci wannan nasarar ba? Shine rashin ƙoƙarin gyara, kowa ya ɗauki nasa. Idan da mutum a iya basirarsa zai ce ya kamata a ce gwamnati ta yi kaza don a samu zaman lafiya, sai ka ga kamar babu wani abun da za ka iya faɗa wanda ba a taɓa yi ba. Idan wata gwamnatin ba ta yi ba, wata ta yi, amma an samu cikakken zaman lafiya. Duk ƙoƙarin da gwamnati za ta yi don ta samar da zaman lafiya, wallahi ba zai wadatar ba sai an samu gudumawar waɗanda gwamnatin take shugabanta.
Kamar yadda na ce, yau da limamin masallacin nan zai ce tunda ya iya Ƙur'ani, ya iya hadisi, zai tabbatar da an yi hukunci da ayar Allah, sai ce kawai ya zama shugaba. Daga yanzu kowa ya yi abin da Allah ya ce, kowa zai sa a yi hukunci da abin da Allah ya ce? Ba zai sa ba. Dole sai ka koya wa mutanen, ka musu tarbiyyar da za su karɓi abin da ka ce. In ba haka ba za ka yi ta magana ne, sai dai ka ɗauki bakin bindiga ka kashe su, amma ba za ka sa su dole ba. To wannan tsaron duk inda matsalarsa take, ai daga mu take farawa. Duk lokacin da tsaro ya ƙi, sai mu yi ta blaming gwamnati. Gwamnati ce take aiko sojoji ko 'yan sanda su harbe mu? Ina tambayar ku, su wane ne ke kashe mutane akan hanya? Su wane ne ke kidnapping mutane? Daga cikin suwa ta fito? Daga cikin gwamnati ta fito ko daga cikin mu? Ha, to ba mu gama gyaran namu ba, mun bar wani daga cikin mu, dan wani a cikin gidajen unguwarmu ne, kanin wani ne daga cikin unguwarmu, shi ya fita yake sata. Ba mu taya na unguwarmu ya gyara shi ba, kuma yanzu sun taru sun yawa, muna jira gwamnati ita kuma ta gyara. Ba zai taɓa yiwa ya gyaru ba sai mu ma mun taya a cikin gyaran. Duk matakin da gwamnati za ta iya, wallahi ba za ka taɓa zargin ka cewa duk gwamnati kowa ya kasa ba. In wani ya kasa, wani ya yi niyya da gaske, amma ya gagara saboda mu ba mu yi namu ba. Ga dalili a cikin Alkur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda ya imani kuma ya gyara, fala khawfun alaihim, ba za su taba jin tsoro ba, wala hum yahzanun, ba za su taba yin bakin ciki ba. Don haka maganin tsoro da bakin cikin mu shine mene? Al-iman wal islah. Mu gyara imanin mu, wato alaka tsakanin mu da Ubangiji. Al-islah, alaka tsakanin mu da mutane. Jarabawar da Allah zai maka idan ka cuci makwabcinka shine Allah ya sa kai kuma in ka fita kana jin tsoron titi. Gwamnati ce za ta sa ka dole ka gyara da tsakaninka da makwabcinka bayan Allah riga ya faɗa. Hukumar da Allah zai maka shine idan ka cuci matarka, ka cuci 'ya'yanka, baka ba su haƙƙin da Allah ya ɗora musu ba, to Allah zai sa kai kuma za a kama ka ko a kama wani naka, kai ka biya kuɗi. Shikenan, gwamnati za ta iya gyara maka wannan daga ƙasa. Don haka dole sai mun gyara ƙasa kafin a gyara ƙasa. Abu na biyu da za mu samu in mun yi wannan shine Allah ya yi alkawarin zai gadar da ƙasa. In dai muna da so mu gyara, to Allah zai sa ba wanda zai hau ƙasa sai wanda ya cancanta, kuma wanda zai iya ne kaɗai Allah zai bashi. Bara ku zo kuna kuka da wane ya fara, mun ɗauka zai yi ya kasa, wane ma ya kasa, wane ma ya kasa. Ya yi niyyar zai yi kuma ta yiwu zai iya, amma tun da ku ba ku gyara ba, sai Allah ya ce to ba zai iya ba, ya yi a gani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikri annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Allah ce annal arda yarithuha, waɗanda za su gaji ƙasa su more ta bayan waɗansu sun ɓata, su kuma su ji daɗinta, su ne bayin Allah nagari. Idan ba ku zama nagari ba, ba za ku taɓa samun gadon ƙasa ku ji daɗinta ba. Abin nan, natija ta uku ita ce Allah zai ba ku wilaya, shine Allah ya ba ku saiɗara akan al'amura, ya ɗora madafun iko akan ku, ku da za ku iya gyarawa. Waɗanda kuke gani sun gagara, sai Allah ya ƙwace sai ya ba ku, saboda kun yi gwaninta a wurinsa. Idan ba ku masa gwaninta ba, to in ya tashi muku azaba, kar ka ɗauka wuta zai turo ta ƙona ku, ɗan uwanku ɗan adam za a kawo ya gasa ku. Yo kai ka ɗauka duk abin da ake yi ɗin nan Allah bai sani ba ne? Allah ya sani. Ai duk addu'ar da ake da alƙunutu Allah baya ji? Allah yana ji. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah duk ya san abin da ake yi. Me yasa? Allah yana so ya mana ukuba ne. Idan Allah zai mana ukuba kuma, ba mala'iku zai kawo su mana bulala ba, ƴan uwanmu mutane ne za su mana bulala. Bulalar ita ce a ci kuɗinka, bulalar ita ce ka nemi haƙƙinka ka rasa, bulalar ita ce ka cancanta a baka a hana ka. Kuma tsumagun Allah suna da yawa.
Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna waliyyi Allah alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Allah shi ke jibintar al'amarin nagartattu. Idan ku ba nagartattu ba, kar ku yi tsammani Allah zai jibinci al'amarin ku. Ko kun yi ta addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku kai lokacin da thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Za ku yi ta addu'a, Allah ba zai karɓa ba, saboda yanzu ba lokacin addu'a ba, lokacin aiki ne. Allah gafata malam, kana jin yunwa, sai ka zo ka zauna. Ai Allah ya ce duk abin da ka tambaya zai baka, wa atukum min kulli ma sa'altum. Kana jin yunwa sai ka rufe ɗaki kana, ya Allah ka sa in koshi, ya Allah ina jin kishirwa. Allah zai karɓi wannan addu'ar? Ba zai iya ba ne? Zai iya, amma baka isa ba, ba zai karɓa ba. Da yaya ake yi a daina jin yunwa? Ka je ka nemi abinci ka ci, da addu'a ake yi? To yanzu mu abubuwa sun ɓaci ko muna ta addu'a. Ina fata ku fahimta ba da kyau. Mun saki hanyar ne sai muna ta ce Allah ka yi, aikin namu ne kuma muna ce shi ya mana, sunnarsa kuma ba haka ya saba yi ba, ba haka ya saba yi ba, kuma wallahi ba zai fara a kanku ba. Kana da matashi baka da mata, kana kai Allah jarirai suna burge ni, Allah ka ban ɗa, kana ta kuka. Ko wata bata yi aure ba ta ce ya Allah ai kai wa na Maryamu ni ma ka mun, zai dai mata? Bai saba ba. Ka fito wa Allah ta inda ya saba sai ya maka abin da ya saba. Natija ta huɗu ita ce za mu samu tsira ko da bala'i ya sauko. Allah ce zai riƙa saukar da bala'i daga lokaci zuwa lokaci, amma kuna gyarawa in kuka gane kuranku sai Allah ya cire bala'in. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Allah ce baya taɓa halakar da al'umma in dai mutanen garin suna gyara. Natija ta kusa da ƙarshe ita ce Allah Maɗaukakin sarki duk waɗanda suke ƙoƙarin gyarawa Allah yana gani yana rikodin, kuma ba zai zama a banza ba. Karka ce ni yanzu ina yi ka to a yanzu miliyan 100, yaushe za a zo na miliyan 90, yaushe za a zo kafin a ce miliyan 100 su gyara? A'a, kai ka yi naka, nakan ba zai tafi a banza ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yudhi'u ajral muslihin. Allah baya tauye, baya tozartar da ladan masu ƙoƙarin gyara, ko da su kaɗan ne ku yi. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Ai da kaɗan ake farawa har a zo a yawa. Karka ce ni in na gyara ma wani ba zai gyara ba, sai ni ma in tsaya in zama irin su. If you can't beat them, join them. Wannan aikin banza ne a musulunci, ba haka ba ne. Ka fara gyara kai kadai, sai wani ma ya gani ya koyi da kai. Sauran mutane amanar su ba hannunka take ba, amanar kanka ne Allah ya baka. Sannan natija ta ƙarshe ita ce dukkanmu Allah zai samu gafara. Muka ɗauki matakin gyara daga sama zuwa tsakiya zuwa na ƙasa, wallahi Allah zai mana gafara bayan mun mutu, saboda muna da kurakurai da yawa. Na sama suna da kurakurai, na tsakiya suna da kurakurai, na ƙasa ma suna da kurakurai, amma muna neman Allah ya gafarta mana. Ko da muna wahala muna ɗanɗana kuɗa a nan duniya, na saman ba jin daɗin sosai suke yi ba, na tsakiyan ballantana na ƙasan kowa yana shan wahala. To alal aƙalli in ma ba mu ji daɗin nan ba akwai daɗin can, in dai muna da niyyar gyaran, ko da gyaran bai riga ya samu ba. Haka ba za a faɗi a banza ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allah kana ghafurar rahima. Allah ce in dai kuka yi gyara kuma kuka yi takawa, to Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, Allah ka tallafa mana wajen kawo gyara. Abinda muka gagara Allah ka mana da kanka, abinda za mu iya Allah ka ba mu zuciya da ƙarfi da za mu gyara. Waɗanda ba su faɗaka ba daga cikinmu Allah ka faɗakar da su, waɗanda suka faɗaka Allah ka ba su dama. Allah Ubangiji ka ɗora dama na jagoranci akan masu riƙe amana, waɗanda za su kai mu zuwa tudun mun tsira. Waɗanda duk za su iya Allah ka tallafa musu su iya, Waɗanda ba za su iya ba, Allah kar ma ka kawo su kusa da wurin. Allah Ubangiji ka kyautata mana al'amura, ka gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.